Lafazi bakin maciji ne, muddin ya kai sara sai ya samu. A yanzu haka na kai sara da lafuzana gun Ramlat, kuma sai na samu, ko da hakan yana nufin ƙarshe na ne.
Ana komai ya jiƙe da makaɗi kana ganga ta jike. Wai baka lura cewa matan manya ba ce yarinyar nan? Ka daina wahalar kanka. Za ka sa kanka inda baka san ta inda za ka fito ba wallahi.
Kar ka damu. Kar ka damu, Habib. Na yarda da baki na.
Wannan wani irin yanayi ne? Wannan wace irin rayuwa muke ciki ne yanzu? Wannan kuma wani irin yanayin duniya ne? Ni fa ina gani ko kamar jarafta ne kawai daga wajen Ubangiji. Saboda sun ishe ni, sun dame ni. Ba na son su, ko ana soyayya dole ne, Amina.
Ramlat, abu duniyar nan a hankali. Ba lallai ba ne ce duk abin da kike so shi za ki samu. Mijin da kike buƙata shi kike so kuma shi za ki aura ba lallai ba ne. Ina mai baki shawara, ki ta addu'a, fawwala wa Allah komai har Allah ya nema miki mafita.
Amina. Amina, ba za ki fahimce ni ba ne.
Zan taya ki addu'a.
Ina so zan yi tafiya wanda ban san ranar dawowata ba har sai na cimma burina. Kuma musamman Ramlat tana ɗaukan mutumin ƙauye ba zai iya samun nasara a rayuwarsa ba wajen samun ilimi, dukiya da wayewa. Kuma insha Allah sai ta gane cewa kuskure take akan wannan. Ina tabbatar maka da wannan.
Haka ne, hakan ba zai iya zama illa ba, illa da iyakaci to in ka tafi tun da ka ce ba da za ka yi ba, ya za ya ringa samun ka?
Zan nemi waya dole. Zan kira Sabon, ya so idan na kira shi sai baka.
Wani sabon?
Sabo mai kanti.
To kai to waye da kuɗin, wani kuɗin da ringa kiransa? A ji matsalar ka, to baka ban mun kuɗi ba na ringa kiransa a waya?
Ni zan riƙa kiransa ya sa ya aika a kira ka sai mu riƙa gaisa.
To magana aure na fa, ka san aure na da Ramatu wallahi ya kusa, ya gudun mu waƙa.
Ba matsala, wannan ko kati na turo maka sai ka siyar sai ka ɗanyi wani abu da shi.
Ka?
Kati.
Katin banza, katin wofi, katin me zai mun nan da Sa'idu ya turo da katin, kana ganin mahaifiyarsa ta karaɗe garin nan na 1200 ya turo ne da kira ka samu mai 700 ya bada kuɗi, kawai sai ka turo min katin, ni ma karewa zan.
To ko guda biyu na turo maka, kaga in ka karyar da su ai zaka samu 15.
Ha, ani wannan gudunmuwa ba ta yi ba wallahi tallahi. Ko in bari dai sai ka dana ya auren.
To, eh? Ke ce kullum bikin ƙawaye? Ke ce bikin ziyaran ƙawaye? Ko kina nufin auren ne ba shi a gabanki? Ko kuma a'a, samarin da suke zuwa gidan nan wajenki, mamanki ta gaya mu, samarin da suke zuwa gidan nan wajenki duk aikin banza ne suke zuwa, kuma hudan banza kuke tare da su. To wallahi wannan karan ba zan sassauta miki ba, kuma ya zama wajibi ki kawo min zaɓinki nan da sati da. Rashin yin haka ya nuna cewa ni in zaɓen miki wadda na ga dama, kuma ba zan canja ba.